Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labaranmu na Niger, musamman ma ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin Niger da ƙasar Morocco da ƙara ƙarfin tsaro da muka gani manyan sojawanmu suna yi. Sannan kuma wani ɗan ƙaramin rikici na siyasa da ya taso tsakanin Firaministan ƙasar Senegal Usman Sonko da matan shugabannin ƙasar Senegal da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai, albishir ga duka matasa namu na Nijar, musamman ma wanda kuke zamne a Niamey da kwana 2 nan, ko kuma in ma kuna nesa kuna iya zuwa Niamey, akwai babban taro da za a yi, kamar taron fashe koli ne amma na ɗaukan aiki ko kuma na diba mutane sana'o'insu, wasu sana'a suke iya yi wanda za a kama a tallafa musu, wanda za a yi shi cikin kwana 3 daga ranar 10 gobe Juma'a har zuwa ranar 13 ga wannan wata na Avril a Palais des Congrès. Duka masu son aiki ku tattara takardunku ku tayi, in kuna da wata projet ku tattara ku tayi, in kun ƙirƙiro wani sabon abu ku tattara ku tayi Palais des Congrès daga gobe ranar 10 ga wannan watan Avril har zuwa ranar 11 ga wannan watan. Ku je ku gani me za ku iya samu. Ai abu ne na samun aiki. Kullum muna cewa a tallafa ma matasa. To gashi nan kenan yanzu program dai wanda matasa za a zo a gani me suka iya, a gani yadda za a kama musu aiki kenan. Matasa a cikin duka faɗin Nijar, in za ku iya zuwa kwana 3 gashi nan, ku je ku gani ya ne za ku yi ku samu aiki. Kuma insha Allah, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya sa a haka zan mu gani abu diya wanda za a riƙa bibiya dan a riƙa tallafa ma matasan mu, ko a sama musu aiki, ko a kula da wasu kasuwancin su, ko a gani yadda suka ƙirƙiro wani abu a kama musu, tunda wannan shine gaskiyan gina ƙasa. Daga labarin cikin gida sai da muka gani na cewa babban tawagan ƙasar Morocco tare da jagorancin ministan harkokin wajenta sun zo Nijar, har aka sa yarjejeniya cikin ƙara ƙarfin alaƙa, musamman ma diplomasiya, karatun ilimi, communication. Sai muka gani kuma bayan sun ƙare zaman su da suka yi babba tare da tawagan ƙasar mu ta Nijar, sun kai ma General Tchiani ziyara ta gaisuwa, kuma don su ƙara mishi bayani, kuma don su jinjina da bisan wannan tafiya. Abu ne mai matuƙar muhimmanci mu gani na cewa ambasadarori daban-daban ga sunan ƙasashe suna aikowa don ƙara ƙarfin alaƙa. Sannan mun gani babban tawaga da ta zo daga ƙasar Algeria, wanda tawaga ce ta tarihi namu na Nijar, na cewa hukumar Algeria gaba ɗayanta kawai shugaban ƙasa ne za a cire, sun zo a Nijar sun zamna, sun sa yarjejeniya. Sannan kuma ga babban tawaga ta zo daga Morocco. Muke ƙaran mu ci gaba da ganin amfani, ba zaman ba, ba ɗaukan fotunan ba, ba reunion kin ba, amfani na kirki insha Allah muke fatan mu gani ta kowane fanni wanda za su kawo ga ƙasar mu Nijar insha Allah. Daga diplomasiya sai kuma zancen tsaro. Mun gani hafsashen rundunar sojawa namu na Nijar, chef d'état major kenan, General Salo Barmu, ya kai ziyara a Agadez. Ziyara ce inda zai halarci amma hiddawan wasu sababbin sojawa da za a yi, sannan kuma ya ƙara samun lokaci ya yi visitan duka wurare dai na zaman sojawan mu, kuma ya tattauna da gouverneur, ya tattauna da conseil regional na security Agadez, su gani ya ne za a ƙara ƙarfafa tsaro, musamman ma desert mu da take buƙatan sosai a kawo mata tsaro, da frontier da muka haɗa da ƙasashe wanda cikinsu akwai ƙasashe wanda suna cikin tashin hankali. Daga tsaron ƙasa a cikin gida sai tsaron ƙasa a wajen ƙasa. Ministan tsaron ƙasa namu na Niger, General Salifou Mody, ya tafi ƙasar Turkiya kamar yadda muka gani a labarai, hamma amma da suka je suka sa hannu a yarjejeniya ta tsaro tsakanin Niger da Turkiya. Abu biyu masu muhimmanci a wannan yarjejeniyar ta tsaro tsakanin Niger da Turkiya shine na cewa ƙasar Turkiya, kamar yadda muka gani, partenaire ne amma mai ƙarfi na Niger a harkar tsaro. Kenan an sa yarjejeniya na cewa Turkiya za ta ci gaba da saida ma Niger kayayyakin tsaro duk ma wanda muke buƙata. Sannan har kuma cikin yarjejeniya Turkiya za ta riƙa aiko instructor, kamar kenan masu koyawa, masu ƙara koyawa ƙwarewan harkan soji a Niger. Kenan dai kam musamman ma wajejen samun kayan soja wannan, muna fatan nan ba da jimawa ba zan mu ganin kayan sojawa daban-daban, ko sojawan ƙasan ko sojawan bisan ko bindigogin wanda za a sayo isassu dai wanda za su tsare ƙasar mu. Kuma instructor kin da za a aiko, da fatan ba za su zo ba ne su yi zaman dindindin, za su zo ne su yi entraînement, su ƙara ma sojawan mu ilimi, su ƙara ma sojawan mu amma technique na yin aiki. Sannan kuma in sun gama su tafiyan su, ya zamanto cewa kullum sojawan mu su ne suke riƙe da al'amarin tsaron ƙasar mu Niger, ba wasu sojawa na étranger ba, duk da partenariat da muke da ƙasashen waje. Kafin mu ci gaba da labarin gida Niger, sai mu je labarin ƙasar Senegal.
Matan shugaban ƙasar Senegal mata biyu gare Basiru Diomaye, sai suka ce za su hiddo da program kinsu wanda ake kiran shi Fondation na Première Dame. Duka ƙasashe namu, musamman ma Afrique francophone, an yi shekara fiye da 10 ko 15 wanda shugabannin demokrasiyyar mu suka ƙirƙiro wani abu. Daga an ɗauke su shugabanci, sai matansu su ma su ƙirƙiro wani abu, za su ce sunan shi fondation, fondation, sai a samu shi sunan macen. A Niger, idan kuna tune, mun samu fondation na Malika Isufu, mata Muhammad Isu, sannan kuma mun samu fondation na Hadiza Bazoum. Abu ne wannan yawanci fondation ne wanda ake yin shi don a raka juya kuɗin ƙasa ana ɓoye su, ko kuma don a raka bara da sunan ƙasa, abu wanda ba wani amfani yake kawo ma ƙasa ba sosai, sai kawai dai cewa ma yawanci ɓata sunan ƙasa da barace-barace ta hanyar diplomasiya. To Usman Sonko a Senegal ya ce fondation kin matan shugaban ƙasar Senegal gaskiya ba zai taɓa yiwu ba, shi dai da sunan shi Premier Minister ba zai yarda da wannan abu ba, har ya to cikin assembly ya yi magana. A sababi wai ba wai zancen bara da sunan ƙasa ba kaɗai, ya ce duka wanda aka zaɓa a shugabanci, amma ko shugaban ƙasa ko kuma wanda aka yi noman su a manyan ministrori ko kuma député, babu wanda aka ɗauke shi aiki a cikin kwantara kuma wai an ɗauke shi aiki tare da matar shi ko da ɗiyan shi. Ya ce ya kamata su zamanto example ne mai kyau na jagorancin ƙasa, ba su riƙa aiki ba da kuɗin ƙasa da sunan ƙasa don su riƙa buɗe hanyoyi ga famille su kenan, matan su ko ɗiyan su. Ya ce wani abun gaskiya ya kamata ya dakata ya tsaya. A matsalan taurin kan matan shugaban ƙasar Senegal, kuna gani dai, duk da haka sai da suka je suka fara activitan su na fondation kinsu na Première Dame kenan, su biyun duka gaba ɗaya. Gashi nan kamar yadda kuka gani, sun je wani biki sun yi shi da sunan fondation kin tasu. Wannan a siyasance tsakanin Premier Minister da shugaban ƙasar Senegal ba wai wani matsala ba ne da zai kawo, amma darasi ne mai kyau wanda Usman Sonko ya ba duka 'yan siyasan su na Senegal, kuma mu ma 'yan siyasan mu na Afirka da ya kamata mu diba da jagororin mu na cewa Usman Sonko kullum in yana magana revolution, yana so ne a yi canji, a yi revolution da gaske, ba a baki ba kaɗai. Duk kusantar shi da Basiru Diomaye Faye, duk kusantar shi da kowa mane ne mai makami, in dai zance ya zo abu wanda baya gyara ƙasa, Usman Sonko yana hitawa ya yi magana. Darasi wanda mu ma ya kamata mu ɗauka. Kuma alhamdulillah, dan ku sani, General Tchiani yau shekara 3 ba mu ji wani abu wanda sunan shi Fondation Première Dame ba kenan da ya iya jagoranci. Gashi nan shi ma daga shugaban ƙasar mu General Tchiani, ba kamar yadda muka gani sauran shugabanni ba da suka zo suna ta yin fondation. Har akwai wani shugaban ƙasar mu na Niger, har yau fondation shi tana aiki, yana nan yana aiki da sunan shi, da sunan shugabancin Niger, tsohon shugaban ƙasar Niger, da sunan Niger yana tattara miliyoyi kan kuɗi. Kawai dai yanzu dai mu yi shiru dan a wuce wannan labari. Idan mun dawo kuma a ƙarshe cikin gida da harkan energy, ministan petrol namu na Niger tare da minista tamu ta energy, bayan taro da aka yi na ƙasashe international suka kiran shi, musamman ma da halartar ministocin ƙasashen AES, sai muka gani ministan namu na petrol da ministan na mine da ministan na energy sun zamna tare da ministrori haka na mine da petrol da energy na ƙasashen AES, Mali da Burkina Faso kenan, wanda suka zo wannan taron. A cikin wannan taron sun zamna ne suka ce don su ƙara tantamnawa su gani yadda za a samu isassun amma makamashi a cikin duka ƙasashen nan namu. Su gani kenan kuma yadda za a ƙara aiki da energy da muke da ƙasashen mu. Muna da rana, muna da petrol, amma uranium kim muna da lithium a Mali kenan, abubuwa wanda za a gani a yi aiki da su don a sama ma duka ƙasashen nan namu isassun wutacen lantarki kuma da man fetur don a sauƙaƙa zargane a cikin ƙasashen mu. Kamar yadda muka sani, Mali ƙasa ce wanda cikin watanni da yawa ana neman a ƙuntata mata ta ƙaramcin man fetur. Sannan kuma har cikin tattaunawa da suka yi shine na cewa a yi valorisant resources cikin ƙasashen mu na AES, kamar kenan a fifita arzikin ƙasashen mu na Sahel. A nan idan abin da na gane na cewa a fifita arzikin mu na Sahel shine na cewa mu da kanmu, musamman ma ƙasashen nan namu guda uku na AES, sannan kuma da abokanan hulɗa ko maƙwabtanmu ko kuma wanda suke nesa, wanda za su zo a kama arzikin da muke da na ma'adani a cikin ƙasashenmu a fifita shi kenan, a yi masana'o'i, ya zamanto cewa duka wasu yarjejeniya ko kuma wasu lasisi contrat da muke ba sauran kamfanoni ko ƙasashe abu ne wanda zai kawo mana amfani, ya zamanto kuma fifita wanda za a yi mu ne muke aiki Da wa'innan abubuwan. Misali, in man fetur ne, ya zamanto cewa muna aiki muna saida shi tsakanin ƙasashenmu, ya zamanto cewa kuma ƙasashe maƙwabta sun yi fifita su sayi ma'adani na cikin ƙasashenmu na Sahel. Wannan shine gane wanda ne na cewa a yi valorisant ressources kin Sahel. Ƙarshen labarunmu kenan na yau, insha Allah sai mun haɗu da ku da sauran ƙarin bayani. Kar ku manta, daga gobe ranar 10 har zuwa ranar 13 ga wannan watan na Avril a Palais des Congrès akwai forum da ake yi, ko in ce taro babba da ake yi na ɗaukan aiki. Ku yi takardunku, ba kawai zaka tashi ba ka kurkure bakinka ka sha tebur ka tafi ka ce a ɗauke ka aiki. A'a, akwai abin da ake kiran shi resume. In zaka iya ka samu wani ya ɗan rubuta ma a takarda kai wane ne, daga ina kake, yaushe aka aihe ka, daga wane gari ka hito, me ka iya, ko baka yi lakol ba, a yi maka ɗan wannan resume kin, dan in ka je sai ka aje. Daga ka aje kenan an san da me ka zo, me ka kawo. Ko kuna son samun aiki, ko kuna da wani projet kuna so a tallafa muku, ko kuma ku 'yan kasuwa ne kuna so a ƙara muku ƙarfin jari, ku je ku gani, ta yiwu a wurin ne zamanto buɗi ne na rayuwanku insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.